Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, na farko godiya ta tabbata ga Allah, kuma za ta ci gaba da tabbata gare shi, kuma muna keɓance godiya gare shi da yabo subhanahu wa ta'ala azza wa jalla da ya azita mu wannan taro mai alfarma mai albarka, kuma a wannan makaranta wadda ke ƙarƙashin Markazul Muhajirin wal Ansar Islami da ke nan Dutsen Alhaji, ƙaramar hukumar Bwari, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Sannan muna gode ma ainihin waɗanda suka halarci wannan taro, wato manya-manyan sarakuna da ainihin wato gwamnoni waɗanda suka riƙe jiha ta Zamfara, da dattijonmu da kuma ɗaya wanda yake ya biyo bashi baya. Ba sai na tsaya na ta faɗa sunaye ba, da sarakunanmu da shi musamman mai girman hakimin Dutse da wakilin sarkin Juwa da kaftin ainihin Badan Bari, wato da dai sauran 'yan uwa, wakilin ainihin mai girma mataimakin shugaban ƙasa, DSS darata, wakilin kuma darata na ƙasa na DSS, da babban malaminmu, malami na ƙasa da ƙasa, Fadilatul Doktor Ustazu Sheikhul Allama Bashir Aliyu Umar, mataimakin ainihin majalisar gudanar da shari'ar musulunci ta ƙasa, da ainihin ambasada Garba Gajan, da babanmu tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata Yariman Bakura, da babban dattijonmu tsohon gwamnan jihar Zamfara Sheikh Mahmud Aliyu Shinkafi, da ainihin sarkin yaƙin sunna, sarkin yaƙin Ƙur'ani, Dr. Sufi cikin Board of Trustees, da wakilin ainihin ma'aikatar alhazai da duk suke nan tare, da wakilin ainihin mataimakin darakta na ƙasa na ainihin agaji, da dai wasu da na manta mukamin su, amma dai Allah ya kawo su wannan wuri, da tawagar Supreme Council ta shari'ar musulunci ta ƙasa, da malamai maza da mata, da baƙinmu suka zo, ɗalibanmu na cikin gari ne fakwatas wanda aka gayyato, da ainihin makwabtanmu duka dai muna yi maku godiya ƙwarai da gaske da halartar wannan wuri. Saboda ban saba da irin wannan gabatarwa ba, za ku ji ina yin abun a barkaci tun da ni kawai wa'azi na iya ko kuma nake koyo. To saboda haka za ku ga ban bi ka'idodi ba na protocol, to don a yi man hankuri don Allah. Abu na biyu shine manufar wannan makaranta. Makarantar dai an kafa ta ɗan shekaru masu ɗan yawa tun 2001 zuwa yau, kuma manufarta shine karantar da addinin musulunci, a karantar da alkur'ani da kuma kira'o'in shi gaba ɗaya. Mukan karantar da alkur'ani a nan tun yaro yana alifin ba'un, za mu ɗora shi akan riwaya da zai yi, ba riwaya Hafsu ba. Wani kuma ya ruwaya Hafsu, wani ruwaya Warshi, wani Duri, wani Kisa'i, wani kaza, wani kaza. Manufa shine ɗaukaka alkur'ani da sanin shi, da kuma hadisin Annabi Muhammadu da sanin shi, da larabci. Kuma alhamdulillah makaranta tana da suna da yawa. Akwai ɓangaren kulliya mai suna Abubakar Bako College of Arabic and Islamic Studies. Abubakar Bako din shine hakimin Dutsen Haji, saboda irin mutuntawa da ya yi muna mu baƙi na wannan guri, ya rungume mu, muka ya dace a ba ainihin wannan makaranta sunan shi. Sannan muna da ɓangaren islamiyya wanda su ne suke wannan sauka a yanzu. Sannan muna da ɓangaren boko, nursery da firamare, su ma suna nan. Muna da ɓangaren ainihin tafiz har kala biyu. Muna da ɓangaren matan aure. Duka manufar shine a samar da 'yan ƙasa na gari. Shine manufar 'yan ƙasa na gari wanda za su rayu rayuwa mai kyau, Su amfanar da kansu duniya da lahira, su amfanar da al'umma, su amfanar da ƙasa, su mutu da su da suka taimaka ma a shiga aljanna. Wannan shine matuhar buɗe wannan makaranta. Kuma dogon guri ga makaranta na tun daga nursery har ya zuwa jami'a. Wannan shine gorinmu. Kuma wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Nasarorin da muka samu a wannan makaranta nan inda muke shine asalin filin makaranta. Wannan shine asalin filin da gwamnati ta bamu da sunan makaranta inda muke zaune ɗin nan. Wannan raga da inda masallaci yake da inda laburari yake, wanda insha Allah idan muka gama za mu shiga da manyan baki a cikin laburari, kuma za mu na nema a ba mu haɗin kai mu shiga da manyan bakin kawai su ga laburari da waɗancan azuzuwa. Da coci ce, da hilin coci ne. A nan gindin mangwaron nan al'umma da yawa sun haddace Alkur'ani. Aka zo aka buɗe mana coci wurin, Allah ya taimake mu muka samu suka bar wurin kuma suka sayan muna. Wani daga cikin almajiran wannan makaranta ya sai muna wurin naira miliyan 10 tun shekara kusan 10 suka wuce, aka haɗe da makaranta. To sai ya zama Allah ya sanya mashi albarka a cikin wancan filin na cocin da a nan ne masallaci yake, a nan ne laburari yake, a nan ne azuzuwa suke. Wannan filin sai da muka shekara 15 muna neman afro a wajen gwamnati, saboda na zo a nan an ce ba a gini sai an samu afro daga gwamnati, ba mu samu ba. Daga baya Allah ya samu ka samu ta hanyar taimakon 'yan uwa iri-iri, wasu masu Allah ya karbi rayuwarsu. Yau da samun afro ɗin ya kai shekara 6 ba mu sa bulo ko ɗaya ba. Nan shine filin, akwai rufi na ƙasa, akwai hawa ɗaya, akwai hawa biyu, kuma a ƙarƙashi akwai masallaci, akwai abubuwa da yawa a ƙarƙashi. Wanda nasar da muka samu dai ga filin ya riga ya samu, kuma ga afro an samu. Babba abin da muke nema ga yan uwa shine farko addu'a. Ai muna addu'a ta ikhlasi, fata cewa wannan manufar tamu Allah ya ba mu ikon cika ta, kuma Allah ya sa ila muna da rabon ganin ta a rayuwarmu, kuma ba rayuwarmu dai Allah ya sa dai ta cika. Wannan fili hakika muna son Allah ya taimaka a gina shi. Wannan ba wani abu a ciki, mu samu a gina wannan filin. Kuma idan kuka lura yadda yanayin filin yake, ƙarami ne amma akwai gorace-gorace a gare shi da yawa. To kuma tun da hawa ɗaya ne, biyu, uku, to yana da wahala a yi saurin fara shi, saboda fara shi ba abu ne mai sauƙi ba. Fitowar ma kawai a ƙasa sai ga cewa babban magana ce. To don haka wannan shine abin da muke nema. Muna neman addu'a, muna neman duk wani wanda yake da hali, ko shi kansa, ko ya isar da wannan saƙon zuwa ga wani wanda yake da hali, to a taimaka. Damuwar da muka samu a wannan wuri shine manya ba sa shigowa nan Dutsen Alhaji. Wato mun zama kamar 'yan boda, kamar bakin boda muke, ba a shigowa inda babu kwalta. To amma alhamdulillahi muna dab da a samu kwalta, saboda alhamdulillahi ga tsohon ministan Abuja ya zo, in Allah da zai biya bashi insha Allah ta'ala. Allah taimake ka don Allah a yi muna kwalta a Dutsen Alhaji, kuma a gina muna makarantar mu, kuma duk wani abin da muke bukata a Dutsen Alhaji don Allah a cika mana shi insha Allah ta'ala. Tunda yanzu matsayinsa ya wuce batun minista, su suke naɗa minista din yanzu. To kaga mun gode ma Allah. Allah tabaraka ta'ala ya saka muku da alkhairi. Wannan dai shine a takaice saƙon, ba zan so in cika mutane da labari ba. Allah ya muna albarka yadda muka taro a nan dan darajar Alqur'ani, Allah ya muna albarka. Ashe shugaban majalisar malamai na FCT gashi na ya iso, Sheikh Awal Mai Gaskiya. Shi ma shugaba na Izala na ƙasa ya kira ni ya ce yana hanya, kuma insha Allah zai zo, amma bai daɗe hitowa Kaduna ba. Amma dai mu ba za mu tsaya jiran shi ba domin lokaci yayi, ba ma so mu kai ƙarfe 1 ba ce mu tattare namu na yamu insha Allah mu yi gida. Kafin aje wannan abin magana, to Allah muna neman na haya tebul ɗin nan dattijai, don Allah mu karrama wa'inda muka gaito ɗin nan baki. Don Allah idan muka gama a daure a shiga labarari a yi zumunta don Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A takbir.